Goman ƙarshe suna da wasu abubuwa guda uku a cikinsu masu mahimmanci. Wannan yasa ake fifita goman ƙarshe akan goman farko da goman tsakiya. Na farko dai Allah ya rantse da su, ya ce wal fajr wa layalin ashir. Wasu malamai sun fassara layalin ashir da cewa su ne goman ƙarshe na watan Ramadana ko goman farko na watan Zulhijja. Sannan na biyu, a cikin wannan goman ƙarshe akwai daren Lailatul Qadri. Idan mutum ya dace a 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29 ya dace da daren Lailatul Qadari, to a gurin Allah kamar ya shekara 84 da wata 6 yana bauta, domin shine wata 1000. Mai yin wata 1000 a duniya fa kaɗan ne, sai ka shekara 84 da wata 6 sannan ne kai shekara 1000. Kaga ashe kenan wannan dama ta cewa ga wani dare an dunkule, an lailaye, an cure, an mulmule ibadar wata 1000 a cikin dare ɗaya. To kaga ai bai kamata mu yi wasa da wannan dama ba. Sannan abu na uku, a wannan goman ƙarshe ana shiga itikafi. Itikaf, mutum ya tashi ya koma masallaci domin ya wata ganawa ta musamman da Allah ta'ala, ya ƙara tunani, ya tintintini akan farkonsa da ƙarshensa. Mutum yana da rana biyu masu mahimmanci, ranar shigowarsa duniya da ranar fitarsa. Ranar shigowa ba a yi shawara da kai ba, ranar fita ma ba za a yi shawara da kai ba. To daga a ina kake, a ina kake, ina za ka, me zai faru? So da haka ina so ka koma ka yi itikafi. Aƙalla itikafin nan wato mutum ya yi na kwana ɗaya ko ya na kwana 2 ko 3 har zuwa kwana 10. Ka tare a cikin masallaci, ka aje komai banda ibada, karatun Ƙur'ani, tasbihi, tahmidi, takabiri, salatin annabi, istighfari, tunanin rayuwa, tunanin makoma, tunanin yadda zaka gyara alaƙarka da kanka, alaƙarka da Allah, alaƙarka da iyayenka, da matanka, da 'ya'yanka, review da retreat na abubuwan da kake, ka a'auna ka ga me kake daidai, me kake kuskure, ina kake daidai ka ƙara, ina kake kuskure. To kaga waɗannan goma na ƙarshe a ciki ake samun wato wannan dama. To kaga shi yasa annabi alaihi salatu wassalam da na Aisha ta rawaito mana cewa iza dakhala al-ashru shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahlahu. Idan goman ƙarshe ya zo, annabi alaihi salatu wassalam yakan yi abubuwa guda uku. Na farko, shadda mi'zarahu, kinaya ce ta cewa yakan ɗaure, muke cewa zage dantse, so su ce kuma ya ɗaura gyauto, ma'ana yakan dage, kullum a cikin dagewa yake, amma a goman ƙarshe sai ya ƙara dagewa akan dagewar da yake yi. Sannan wa ahya laylahu, annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallah ya bacci, ya sallah ya bacci, amma ƙarshen Ramadana yakan raya daren kusan duka gaba ɗaya, wanda ya nuna kenan dararen suna da muhimmanci. Sannan na uku, wa aiqadha ahlahu, yakan tashi iyalansa su ma su mai da hankali domin su sama wa kansu alkhairi, su sama wa kansu aljanna. Nana Aisha ta ce, na tambayi annabi alaihi salatu wasalam, idan na dace da daren Lailatul Qadari me zan roki Allah? Yace Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anni. Ya Allah mai rangwame, kana yin rangwame, ina roƙonka ni ma ka yi mini rangwame. Kai mai afuwa ne, kana yin afuwa, ina roƙon ni ma ka yi min afuwa. Da kun ga waɗannan damammaki da kuma ganin cewa duk abin da ya zo ƙarshe mafi yawa mutane sukan yi sakaci da shi, sai a yi ta Allah Allah abin ya wuce. To shi kuma daɗin Ramadana in ya zo ƙarshe ya fi daɗi saboda a samu wannan damar.